Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara, daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Lafiyar ƙwaƙwalwa abu ne da ke da matuƙar mahimmanci ga kowane ɗan adam. Dalilin da ya sa Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WHO, ta ware ranar 10 ga watan Oktoba na kowace shekara, wato gobe Alhamis kenan, a matsayin ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya. An samar da ranar ce a shekarar 1992 domin ƙara jaddada mahimmancin da lafiyar ke da ita, tare da ilmantarwa da kuma faɗakar da duniya dangane da illoli da matsalar ke tattare da ita. Kazalika ana amfani da wannan rana a ƙasashe sama da 150 ake bikinta, wurin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin taimakawa waɗanda ke ci gaba da kasancewa da matsalolin da suka danganci lafiyar ta ƙwaƙwalwa. Shirin Rayuwata na yau zai yi duba ne akan wannan rana tare da ji daga masana ko me ake nufi da lafiyar ƙwaƙwalwa, ganin cewa har yanzu akwai ƙarancin wayar da kan jama'a dangane da ita, tare da kuma ji daga waɗanda suka taɓa samun matsalar ta ƙwaƙwalwa domin sanin yadda take. Bakin mu a yau sun haɗa da Nafisat Haruna, wadda ta taɓa kamuwa da matsalar damuwa wato depression. Sai kuma Mai Jidda Labo Mahuta, wacce aka fi sani da Coach Jidda, ƙwararriya kuma mai wayar da kai kan lafiyar ƙwaƙwalwa. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu daga jihar Naija, Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana.
Rayuwata.
Har yanzu za a iya cewa akwai ƙarancin wayarwa al'umma kai dangane da sanin menene wannan lafiyar ƙwaƙwalwa, duba da muhimmancin ta ga lafiyar ɗan adam. Akasarin mutane da zaran sun ji an ambaci lafiyar ƙwaƙwalwa suna dangantawa ne da taɓin hankali a zahiri. To ko menene wannan lafiyar ƙwaƙwalwa da ake magana a kai? Ga abin da Dr. Muhammad Sani Tijjani, ƙwararre a wannan fanni daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya ce.
In aka ce mental health, ya haɗar da motsin rai, wato emotion na ɗan adam, ya haɗar da yanayin zamantakewarsa kuma mutanen da suke kewaye da shi, sannan kuma yana da alaƙa ta kai tsaye yadda ɗan adam yake tunani kan al'amuran da suke faruwa a kewaye da shi da al'amuran da suke faruwa a kan kansa.
Ahmed Yusuf wani matashi ne da ya taɓa kamuwa da matsalar damuwa wadda ke da alaƙa da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Wannan da gaske ne akwai shi. Ga mutane suna rena dalilin da yake sawa mutum ya shiga wannan halin. Da musamman mu masu ƙasashe masu tasowa, kaga kamar a Turai ba sa wasa da shi. Saboda abu kaɗan za a ga sun je sun samu therapist ko kuma su samu doctor su su duba lafiyar kwakwalwansu. To amma mu a Afirka ba a ɗauke shi wani abu ba.
Ko matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa na da alaƙa da hauka kamar yadda wasu ke alaƙantawa? Sai Dr. Tijjani ya ce.
In aka ce wannan ma'anar za a ba mental health problems, za a ce kusan kowa to ya zama mahaukaci kenan. A likitance gaskiya ba za mu fassara shi da hauka ba.
Ita ma Samira Adam Suleiman, mai fafutukar wayar da kan al'umma musamman mata a wannan fanni, ga abin da ta ce.
Mutane su yarda cewar matsalar ƙwaƙwalwa cuta ce kamar kowane ciwo. Yadda za ka tashi ka je asibiti ka ce wa likita ina jin zazzaɓi, ka tashi ka je asibiti ka ce wa likita ba na iya bacci, raina yana yawan ɓaci, duk alamu ne na matsalar ƙwaƙwalwa.
Alƙaluman baya-bayan nan da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar sun nuna cewa a shekarar 2019 kaɗai mutum miliyan 970 ke ɗauke da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a faɗin duniya.
RFI.
Madalla, an gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarsa da Nafisa Haruna, wadda ta taɓa kamuwa da matsalar damuwa wato depression.
Mu Africans muna ɓoye abubuwa da yawa, especially na arewa. Ban mu cika like tattauna damuwanmu da mutane, like muna ajiye secret sosai. Amma depression is very real. Both ga ƙanana, manya da yara, kowa na iya facing depression. To abin da ya sa mutane da yawa suke ganin kamar depression is not real, ba mu voicing out, like we don't talk. Sannan wani ma za ka ga he's going through depression amma shi kanshi bai ma san me ke damun shi ba, ya dai san yana cikin damuwa.
Kin taɓa samun wannan matsala Kuma cikin ikon Allah kin warke. Za ki iya gaya mana hanyoyi da kika bi wurin ganin cewa kin samu lafiya?
Yes, na taɓa samu kaina cikin halin yanayin depression, sannan na bi wasu hanyoyi in ga na hidda kaina. Da yake I go through social media and I'm a health worker, so na san meye depression, na san illar depression. Ko da na samu kaina cikin wannan yanayi, na san me ke damuna, na san ina cikin damuwa. So akwai hanyoyin da na bi da yake kaga mu nan Nigeria ba a ɗauke shi ma da muhimmanci ba. So babu wasu abubuwan da ya kamata a yaƙi depression, babu su nan Nigeria.
Kina ganin zai kyautu kenan a mai da hankali a yanzu wurin ƙara wayarwa al'umma kai domin su san menene lafiyar ƙwaƙwalwa da ma hanyoyin da mutane ya kamata su gane cewa suna da wannan matsala?
Ya kamata a ce tun da za a yi World Mental Health Day, gwamnati da su health organizers su zo a wayar da kan mutane, a ilmantar da mutane akan depression. Za ka ga akwai promoters a ƙasar waje, influencers that are talking about World Mental Health Day. Akwai mutane da yawa da suke like trying to sanar da mutane, a wayar da kan mutane game da ciwon damuwa, a sanar musu yadda yake zuwa, illarsa da yadda za ka samu ka kawar da shi. So.
Allah ba ni lafiya mai ƙarfi mori duniya. Kullum godiya nake mai tsarki in samu lahira. Ko jaura ta zo ina jin daɗi sauti na ya cira. A kullum godiya nake mai kauri gun jalla wahidin. Guna ba su bi sufar ƙarfi sauti ya bar mini. Ban iya faskare aikin ƙarfi waƙa tafi mini yara. Allah dafa mini yara. Allah ka yi mini dafa Allah na bar maka. Ni kawo na kasance.
Waƙar Allah ba ni lafiya kenan daga bakin mawaƙi Kawu Ɗan Sarki daga tarayyar Najeriya. Yanzu kuma sai tattaunawar da Mai Jidda Labbo Mahuta, ƙwararriya kuma mai wayar da kai kan lafiyar ƙwaƙwalwa.
Eh to, lafiyan ƙwaƙwalwa shine yanda kake ji a jikinka, yanda kake mu'amala da mutane, yanda kake ji a jikinka, yanda kake fitowa kake yin aikukunanka na yau da kullum. Kamar abin da ke kira kenan, abin da Bature ke kira kenan how you show up in the world. Ka gane, how you think, act and behave shine lafiyar ƙwaƙwalwa.
Wasu in aka ce lafiyar ƙwaƙwalwa sukan danganta da hauka, shin haka ne?
A'a fa, ba haka ba ne. Shi lafiyar ƙwaƙwalwa ai ya kakkasu iri-iri. Akwai na hauka ɗin, akwai kuma wanda ba na hauka ba. Fanni fanni ne. Akwai wanda kawai zaka ga wani ne ya gaya maka magana da ba kyau, ko kuma yanda ka tashi ne a gidanku, yanda ake maka, ko yanda abokai suke bullying ɗinka, sai ka ga ya taɓa lafiyar kwakwalwanka, ka ga baka iya bacci, ka ga baka samun natsuwa, ka ga tunani ya maka yawa. To shi ma wannan muna iya cewa rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ne. Ka ga ka shiga damuwa har baka iya zuwa aiki, baka iya yin maybe karatu, baka iya yin sauran abubuwan da ka saba yi. To shi wannan shi ma za ana iya ce mishi shi ma rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
Amma kina ganin wannan matsala ta lafiyar ƙwaƙwalwa ana ba ta kulawa da ta dace a Najeriya?
A gaskiya ba a bata, saboda kaga ƙoƙarin ma da muke ta yi kenan mu ga cewa mutane sun ma san menene rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda kaga yanzu idan mutane suka zo da damuwa, su wasu sun gwammace ni su yi magana da ni daga nesa. In ka ce musu ka je asibiti, sai su ɗauka ai kawai da ka je kai ai kana ma taka gurin nan ka gaya ma kanka cewa kai ka haukace. To muna ƙoƙarin mu gaya ma mutane ba haka ba ne, ba haka ba ne. Idan ka ji ba daidai ba, ba wai a jikinka ba, ka ji dai yanayinka ya canza, abubuwan da ka saba yi kaga baka yin su, abubuwan da ka saba so kaga baka son su, ka je yanda zaka tashi ka je asibiti a duba ka dan kana jin ciwon jiki, kana jin zazzaɓi, kana jin wani abu, haka zaka ji idan ka ji yanayinka ya canza, to ya kamata a ce ka je ka ga ko psychologist a asibiti sosai.
To daga ƙarshe, wannan rana da aka ware ya take a wurinku?
Gaskiya ma rana ce muhimmiya, even though mu dai a kullum rana ce mata lafiyar ƙwaƙwalwa, because kullum muna kawo awareness ɗin nan, don kullum za yi video ina tuna ma mutane ku kula da lafiyar kwakwalwanku. To wannan kula da lafiyar kwakwalwan zai sa in na faɗi haka sai kaga mutane sun ringa zuwa suna tambaya, to menene lafiyar ƙwaƙwalwa nan?
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 899 0.
Tambaya gare ku masu sauraro. Shin ko kuna zuwa domin duba lafiyar ƙwaƙwalwarku? Wace gudunmawa kuke baiwa masu larurar da ta shafi ƙwaƙwalwa? Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala. A madadin ku masu sauraro da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga jihar Naija, Ismail Karatu Abdullahi.
Aisha Shehu Kabar da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya ƙare mu da lafiya.